Ka. Kira da babban murya da muke muku saboda mun ga bidiyon ku a shafukan yaɗa zumunci, shafukan TikTok, kuna tura saƙonninku, muna da damar da za mu iya kiran ku mu yi magana da ku, amma magana ce ga ta.
Barka da zuwa Aljawir TV. Ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa a tare da mu a koda yaushe.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da tsokacin Al'amin wanda aka fi sani da Namijin Zaki game da ma'aikatan da ke can ƙasar ta Libya wanda ake kama su. Sai dai Al'amin ɗin Namijin Zaki ya yi tsokaci kan ma'abota 'yan ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai masu faɗa aji da yawunsu na ƙasar Nijar ɗin, inda yake nuna laifinsu akan cewa don me ba za su kai kukansu akan a ba su wani guri wanda duk sanda aka ce ga ɗan Nijar zai yi ingarma ko kuma zai sabunta ingarmarsa ga inda zai je yi take, ko kuma ga inda za su kai kukansu kai tsaye, inda Al'amin Namijin Zaki ya ce mu matsalar da muke fama da ita a ƙasar ta Libya abubuwa guda uku ne. Na ɗaya tsadar fasfot, na biyu kuma shine wa'yanda ake kamawa a ƙasar ta Libya ake kulle su ana cewa jirgin OEM ake jira, inda ya ce wai shin 'yan Nijar ba su da wani jirgi nasu ne wanda idan an kama su za a dinga sako su a ciki? Sannan na uku magana ce akan wayar da kan mutane akan muhimmancin takardu. Sai ku gyara zama domin jin jawabin nasa daki-daki, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da share. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Tofa wasu daga cikin ma'aikatan ambasad a nan ƙasar Libya sun fito sun yi magana game da kamun da aka yi wa al'ummar Nijar a cikin wannan ƙasa ta Libya da muke. Kafin mu fara bidiyon mu, don Allah da kai nake mai kallo na da saurare na, ka tsaya da kyau ka nutsu ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Ba ka fara kallon shi ba ka kwarkwara ka kai tsakiya, ka ƙara kwarkwara ka kai ƙarshe, ba ka fahimci komai ba kuma ka faɗi abin da ka ga dama. A yau muna Litinin 8 ga watan Yuli shekara ta 2024, wasu daga cikin ma'aikatan ambasad ɗin Nijar ta ƙasar Libya ƙarƙashin ƙungiyar Hokon Sanye sun fito sun yi kira da babban murya zuwa ga 'yan Nijar da suke cikin wannan ƙasa ta Libya ɓangaren abin da ya shafi takarda da kuma zamantakewa a cikin wannan ƙasa ta Libya. Bayan sun yi waɗannan bidiyoyin, an zo mutane suna ta kwanan suna faɗin ra'ayinsu, mafi yawanci ga sunan zagi suke yi da kuma ƙaryata wannan bayanin da aka fito ana yi, kuma inda wannan abun bai dace ba, ba girman mu ba ne ba. Duk inda za mu tafiya mu dawo, waɗannan sun girme mu, daga yayin mu sai iyaye daga cikin su. Idan akwai kuskuren su, mu yi musu nasiha cikin hikima da kuma girmamawa. Sai magana na gaba, sun fito suna kira da babban murya zuwa ga 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya da su tashi tsaye tsayin daka wajen ganin cewa sun kiyaye zamansu a cikin wannan ƙasa ta Libi, sun yi takarda. Misali, suna kwatanta cewa konsiliya konsiliya, mafi yawanci cikin bayanan da ake yi takarda takarda, amma ana kama sunan konsila, inda mun san cewa tsakanin Nijar da Libi ba magana ce ake ta konsila ba, magana ake ta biza tsakanin Nijar da Libi, ma'ana ɓangaren abin da shafi fasfor ne ake magana. Sannan kuma sun ƙara kira da babban murya zuwa ga waɗanda suke da iyali masu mata a cikin wannan ƙasa. Za ka ga wani ya zo a cikin wannan ƙasar Libya ya kama ta shi ya zauna da ita, suna da aihuwa ɗaya, biyu, har sama da haka, amma idan ka tatse shi akan takarda da ake cewa karti mariage ko me take da suna ma takarda aure, baya da ita, inda wannan abun kuma saba ka'ida ne. Ya kamata a ce mutane mu bi doka. Wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmancin gaske kuma yana da tsawo, sai dai ku yi hankuri wajen kallon shi har ƙarshe. Akwai abubuwa da dama da suke da muhimmanci a cikin wannan bidiyon. A kwanakin baya mun ga shugaban ƙungiyar Hokon Saye, Alhaji Sani ake kiran shi da shi, a gidan kaso inda ake kama mutane, inda yake cin abinci ma tare da su. Abincin yana ci ba dan yana da daɗi ba, kuma yana zazzaga kai, kuma yana nuna ɓacin ran shi da damuwar shi game da halin da 'yan Nijar suke a cikin wannan ƙasa ta Libya ɓangaren abin da ya shafi gidan kaso. A taron da aka yi suna magana suna nuna jirgin OEM ana zuwa ana rubuta sunaye, kullum suna cewa ana zuwa ana rubuta sunaye. A daidai nan za mu ɗauki wata gaba wadda zan yi magana kan damuwar da muke da ita mu 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Don haka shugabannin mu waɗanda ku Allah ya ba ku wannan matsayi, ina tare daga cikin waɗanda aka je aka naɗa wannan ƙungiya ta Hokon Saye a watannin da suka gabata. Wannan ƙungiya an naɗa ta ne, an ce an buɗe mata babi ne a Safara.
Ambasad kenan, idan akwai matsala cikin gari, wata matsala ta mazauna ƙasar Libya, to su je su ƙwanƙwasa wannan ƙofa, an ba su dama arba wa shirin sa'a, ma'ana awa 24 aka ba ku dama, matsalar da 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya suke fama da ita, ku je ku kai, insha Allahu ta'ala za a warware wannan matsala. Mu a matsayin mu na 'yan Nijar, ƙannan ku, ɗiyanku, muna girmama ku, muna ihtiram ɗinku, muna darajanta ku. Za mu gaya muku gaskiya matsalar da take damun mu kuma abin da ya kamata a ce kun yi aiki akan shi. Na farko, akwai abubuwan da suke da muhimmancin gaske ba a yi magana a kansu ba, sai ana magana bisa abin da bai da wani daraja ko kuma cikakken muhimmanci ba. Yana da nashi muhimmanci, amma bai kai abin da ke muhimmanci ba, shi ake yi. Misali, kuna magana na consulat, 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 wanda mun san cewa tsakanin Nijar da Libi visa ce, magana ake ta fasfo. Ita ya kamata a ce an nemo hal, an nemo saukin da za a yi ma mutane ita, ba magana ta consulat ba wanda ake dinar 15. Wani balarabe dan ka je ka nuna mai ita, ba shi da alaka da ita, ba kuma da wata alaka tsakaninka da ita, saboda magana ake ta biza, in kana da takarda fasfo kuma ka kawo igamanka. Kira da babban murya da muke muku, saboda mun ga bidiyon ku a shafukan yaɗa zumunci, shafukan TikTok, kuna tura sakonnin ku, muna da damar da za mu iya kiran ku mu yi magana da ku, amma magana ce ga ta al'umma, dole mu yi ta mu ma a saman rezo mu turo ta. Matsaltsalun da muke fama da su a cikin wannan ƙasa ta Libya guda uku ne, mu gaya ma kanmu gaskiya. Na farko, tsadar fasfo da muke da ita. Na biyu kuma matsala waɗanda ake kama a gidan kaso, ana kai su a ruhe, ana ta maganan cewa jirgin OIM ake jira. Wai shin Nijar ba ta da nata jirgi na kanta ne ba? Kullum sai a ce an yi rijista, saboda me? Mu ba ƙasa ce gare mu ba? Na uku, ƴan lakwal, ku kuke cewa civilization, magana ake ta wayar da kwakwalen mutanenmu, magana ake ta fahimtar da mutane mahimmancin takarda. Wannan nauyin yara ta yi a wuyanku, tunda mukami ne Allah ya baku bisa waɗannan kujeru naku, kenan ku ne wannan nauyin ya rataya akan ku na ku civilization in mutane. Ku duba ku gani jama'a, kuɗin fasfor a Niger ana yin fasfor jika 35, wani sa'in jika 40, amma a nan ƙasar Libya, in ba da yanzu da canji ya yi tsada ba, jine 700 ake yin ta da 30 har da biyar ko da jika da jine 30 ne. Kuɗin fasfor ya kusa ya lunka har kusan sau uku wadda ake yin ta a Niger. Ta yaya a matsayin ku na ƙungiya waɗanda aka buɗe muku babi don ku kai kukan talakawa, ku yi kira da babban murya, fasfor ta yi tsada, jika 35 gida jika 40, ya kamata nan a ƙasar Libya ta dawo dinar 400 ko 450 ko dinar 500. Gwamnatin ƙasarmu ba ta da asara, amma ta yaya a ce fasfor yau jine 730 take? Wani wallahi ko yana so yi ba zai iya yi ta ba saboda ta yi tsada. Murattabin wani na wata ma dinar 900 ne, wani bai ma kai alif dinar ba, ta yaya zai zo ya yi fasfor? Magana na gaskiya. Magana na biyu, a matsayin ku na ƙungiya waɗanda aka buɗawa babi don ku kai kukan talakawa, magana ake ta ƙasa da ƙasa, tunda gwamnatin Libi da ta Nijar akwai alaƙa, akwai mutunta juna. Ku je ku kai, tunda ana ganin mutuncin ku ɗan Nijar, ku kai kukanku a buɗa muku ƙofa wadda ku 'yan Nijar, duk wani ɗan Nijar idan ya zo yana da fasfor ɗin shi, ga inda zai je ya yi igama. Yau za ka iya ka je ka yi fasfor ɗin, amma baka da damar da zaka samu kai igama ta zama a cikin wannan ƙasa. Wannan matsala ce. A matsayin ku na ƙungiya waɗanda kuke magana da yawun talakawa, waɗanda kuna magana akan kare haƙƙin 'yan Nijar da suke a cikin wannan ƙasa, to a yi magana a nemo hal, a nemo ƙofa ta yadda za a samu 'yan Nijar su samu damar yin igama yau a cikin wannan ƙasa ta Libya. Magana na gaba, 'yan kaso an yi rijista, babu jirgi, jirgin OIM. Ku yi magana, magana ake ta ƙasa, mu ƙasar mu ce Nijar, nan mu ba 'yan Libya ba ne ba. Kuna da damar da za ku ƙwanƙwasa ƙofa na gwamnatin Nijar a saurare ku kuma ai muku abin da kuke so a matsayin ku na 'yan ƙasa. Waɗannan da muke da su a gidan kaso, lokacin su ya ƙare na gidan kaso, amma suna nan saboda zalunci ana kula da su. Ku yi magana a turo muna jirgi daga ƙasar mu ta Nijar. Yau mun gani ƙasar Mali ta taɓa yin haka, yau mun gani ƙasar Guinea ta taɓa yin haka, shugaban su sai da zo ya tarbo 'yan ƙasar shi ya ɗauke su. Su wai su sun himu ne ko sun himu asali, ko kuma mu ba za a saurare mu ba ne ba, ko kuma ƙasar mu ba ta da jirgi nata na kanta ne ba. Kenan duka ƙofofi ne waɗanda akwai su, amma an yi watsi da su, an kama baɗi barai. Magana ta OIM ba na gado ne ba, ba namu ba ne ba, ba mu da alaƙa da shi. Kenan ai magana ƙasar mu ta je ta ɗauki 'yan ƙasar mu da muke da su a gidan kason wannan wurin. Sai kuma magana na gaba, magana na ƙarshe, mu babu ruwanmu da mu ce a sauya wane, a fidda wane, wane kaza ne. Ku kun san kanku.
Kun san ɓata gari, kun san na ƙwarai, kun san mai hana ruwa gudu a cikin ku. Ku kun san kanku, wanda duk kuka san yana hana ruwa gudu, kuna da inci, kuna da damar da za ku kai ƙarashi, kuma za ku yi yadda za a yi domin a fidda shi. Kenan duk wasu matsaltsalu da suke faruwa a cikin wannan ƙasa ta Libya, duk da mu masu shigowa muna da matsala na takardu, amma cibiyar matsala tana can saboda tsadar fasfor, an dogara da OEM, ba a nema ma 'yan ƙasa damar da za su samu su sha iskan inci a cikin wannan ƙasa ta Libya. Don haka muna fatan Allah ya taimake mu, ya tabbatar da ku akan adalci da kuma gaskiya. Wanda wannan bidiyon ya ɓata ma rai, muna mai baka haƙuri, gaskiya ce tsantsagwaranta muka faɗa. Don haka na ce vive le Niger, vive la CNSP, la patrie ou la mort.
To kun dai ji gaskiyar bayani daga bakin Al'amin namijin zaki, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.